إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah maɗaukin sarki wanda ya kawo mu wannan rana mai albarka a cikin wannan wata mai albarka, watan shine watan azumin Ramadan. Muna roƙon Allah ya sa muna cikin wayanda aka inta. Ya Allah maɗaukin sarki, muna roƙon ka ba wannan ƙasa zaman lafiya. Insha Allahu za mu fara karatu a cikin littafi mai girma, shine a Qur'ani, waton karatun tafsiri, wanda za mu fara a cikin wannan gidan TV mai albarka, shine Daza TV. Kuma insha Allahu da taimakon Allah za mu fara ne da Suratul Hadid zuwa inda Allah maɗaukin sarki ya kaddara mu tsaya. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Idan an kula, wannan sura mai albarka, wato Suratul Hadid, wato wannan kalmomi akan fara da su wurare da yawa. Allah yakan fara wani lokaci da fi'ili madi ko fi'il mudari'i ko fi'il amri, amma wannan sura Allah maɗaukin sarki sai ya fara da fi'ili madi. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, halittun da ke cikin sammai da kuma halittun da ke cikin ƙasai gaba ɗaya, wato halittun da ke cikin sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai, da halittun da ke nan tsakiyar duniya har zuwa ƙasa ta bakwai, wato sun tsarkake Allah maɗaukakin sarki, ma'ana sun yi ma Allah tasbihi. Sai Allah yake cewa wa huwal azizul hakim, kuma Allah shi mabuwaye ne mai hikima. To idan aka ce sammai bakwai sun yi tasbihi, ƙasai bakwai sun yi tasbihi, wannan yana ba da ansa babu abun da bai yin tasbihi kenan. Menene tasbihi? Shine subhanallah. Yana ɗaya daga cikin kalmomin da Allah yake so ji ɗan adam yana yawan maimaitawa. Shi yasa da kanshi Allah ya tsara ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, halittun da ke sama da halittun da ke ƙasa sun yi tasbihi ga Allah, mana sun tsalkake Allah maɗaukakin sarki. Sai ya ce wa huwal azizul hakim, kuma shi Allah mabuwayi ne mai hikima. Wannan kalman tasbihi, idan mun kula, hatta da wurin sallah, kai sallah, idan ka sallame, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo tsari, zaka ce subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar shi ma 33. Idan mun kula da wannan, idan ka yi ruku'i a wurin sallah, zaka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, nan ma kalman tana shigowa. Idan ka yi sujada, zaka ce subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Wannan yana baka ansa Allah yana son wannan tasbihi. Allah yana so ji ɗan adam ya ce subhanallah, subhanallah. Wannan kalma, idan mun ƙara kula da wani abu, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sabon shi a cikin daji. Da suka kai wurin wani babban icce, iccen ya riga ya bushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama iccen, sai ya girgiza shi, sai ganyen da suka faɗo ƙasa sun fi guda 500. Sai Annabi ke ce masa abban shi, kun ga yadda ganyen nan ya faɗo? Suka ce mun gani. Sai ce idan mutum na cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallahu wallahu akbar, idan mutum na faɗin wannan kalmomi guda huɗu, yadda wannan iccen ya zubar da wannan ganyen, haka zunubanka gaba ɗaya za su zube ƙasa. Ashe wannan ba ƙaramin fa'ida ba ne. Duk yawan zunubinka da yawan shi da girman shi, idan kana cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallahu wallahu akbar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan iccen ya zubar da ganyen shi don an girgiza shi, haka zunuban ɗan adam za su faɗi ƙasa idan yana maimaita wannan kalma. Kuma idan mun kula da kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya sallan asuba yakan zauna wajen baya tashi sai ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100. A taƙaice wannan kalma kalma ce babba, ka ce subhanallah ba ƙaramin kalma ba ce.
Wannan kalma ne Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da kifi ya haɗe shi, kamar yadda Allah ya ce, fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ya ga ya shiga cikin cikin kifi, zafi ya dame shi, sai ya kama cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kalman nan da yake maimaitawa, sai kifin ya ji kaman zai mutu don yana cewa subhanaka, subhanaka, subhanaka. Kifin ya taso a ƙasan ruwa. Malamai na cewa kuma ƙasan ruwan ya kai kilomita 50. Kifin ya taso da kanshi ya zo ganga, sai ya aman Annabi Yunus alaihi salam. Sai Allah yake cewa falawla kana minal musabbihin lalabisa fi badanihi ila yawmi yub'asun. Ba don Annabi Yunus ba ya kasance cikin masu yin tasbihi, yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, da ya tabbata a cikin cikin wannan kifi har zuwa ranar tashin kiyama. Me ya cece shi? Shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu yadda za ka yi ka zo addu'a, idan ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah sai ya karɓi addu'arka. Ko wace irin buƙata kake da shi, idan ka faɗi wannan kalma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi kalmo, zai karɓi addu'anka. Wannan kalma kada mu wanta dai, subhanaka ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, lokacin da ka duka sallah ka yi ruku'i, sai ka fara cewa subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Jin daɗin kalmar nan subhana rabbiyal azim, Allah zai ce wa mala'ika ya ɗauko zunubanka gaba ɗaya. Mala'ika sai ya kwaso yannan zunuban na gaba ɗaya. Da ka duka, sai Allah ya ce a zamai zunuban shi a bayan shi. Kana subhana rabbiyal azim, zunubin yana bin iska. Subhana rabbiyal azim, zunubin yana watsewa. Aƙalla in ka tsaya ka yi subhana rabbiyal azim ko so uku ne, to yana da wahala zunubi kusan 100 bai wuce ba. Da za ka daure kai subhana rabbiyal azim ko da guda bakwai ne, kana iya rasa zunubi kusan 200. Shi sa idan kuma ka taso ka ce sami Allahu liman hamida, sai Allah ya ce kama sauran zunubin ka kwaso, sai mala'ika ya kwashe sai ya riƙe. Lokacin da ka yi sujada ka ce subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, a lokacin Allah zai ce mala'ika ƙara ɗora mai zunubin shi. Idan aka ɗora ma a baya, kana subhana rabbiyal a'la, zunubin yana bin iska. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, zunubin yana watsewa. Kaga wannan ba ka yi istighfari ba ne, amma dalilin kana faɗin wannan kalma subhanaka subhanaka, sai Allah maɗaukin sarki sai ya kankare ma zunubanka. Daga wannan kalma ta subhanaka ba ƙaramin kalma bace, ba ƙaramar kalma bace. Idan muka diba a ƙarshen ayoyin, ai da Allah ya ce ma fi samawati, halittun da ke sama, suwa ke sama? Su ne mala'iku. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar muna girman sama ta ɗaya, idan aka ɗauke ta aka jefa ta a cikin sama ta biyu, yadda ka san ka ɗauki ɗan ƙaramin dutse ne ka jefa shi a cikin tekun Lagos, saboda girman sama ta biyu. Idan ka ɗauki sama ta biyu kace za ka sanya cikin sama ta uku, yadda ka san ka ɗauki dutse ka jefa cikin tekun Lagos. To duk wayannan halittun da ke cikin wayannan sammai gaba ɗaya su ne mala'iku, suna yi ma Allah tasbihi. Akwai wayanda tun lokacin da aka halicce su mala'ikun nan suna nan sun duka suna subhana rabbiyal azim, ba za su taso ba sai ranar tashin kiyama. Akwai wayanda sun riga sun yi sujada suna subhana rabbiyal a'la, suna nan yawa suna yin tasbihi din, ba za su taso ba sai ranar tashin kiyama. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya da sabbai a daji, sai suka ji wata irin tsawa kamar ƙasa ta girgiza. Sai ya ce musu ata daruna ma haza, kun ko san wannan ko ƙaran menene? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzon Allah ne kawai suka sani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mu sama ne ta yi ƙara, ta yi tsawa. Sai ya ce kuma ina ganin ma ya cincinta ta yi ƙaran. Suka ce lafiya? Annabi ya ce in ka diba sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, babu inda za ka ɗaga hannunka kamar yadda na ɗaga, ka ɗaga yatsun ga guda huɗu ka sanya sama ta ɗaya ko ta biyu, sai ya taɓa jikin mala'ika. Sama ta ɗaya ta cika da mala'iku, sama ta biyu ta cika da mala'iku. Wasu sun yi sujada suna subhana rabbiyal a'la, wasu sun yi ruku'i suna subhana rabbiyal azim. In ka ce za ka sa hannunka yatsanka guda huɗu a sama ta ɗaya, ba inda zai shiga sai ya taɓa jikin mala'ika. To kaga wannan yana ba da ansa Allah yana so ya ji wannan ɗan adam ya faɗi wannan kalmomi. Sannan da Allah ya ce wa huwal azizul hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima, babu abun da ya gagari Allah. Idan kana fama da talauci, Allah yana iya azurta ka. Idan kana son biyayya buwaya ne, Allah yana iya ɗaukaka ka gaba ɗaya. Shi yasa sai ya ce rabbul mashariqi wal magharibi, sai ya ce la ilaha illa huwa fattakhisu wakila. Allah shine ubangijin gabas inda rana take fitowa, Allah kuma shine ubangijin yamma. Allah ya ce idan har kana buƙatan ɗaukaka, kana son kuɗi ko kana neman wani abu, ka roƙi ubangijin gabas. Me yasa Allah ya bada misalin gabas da yamma? Saboda idan muka diba gabashin duniya, in batun arziki ne ana bayan su. Ƙasashen Larabawan nan suna da mai, suna da zinare, suna da azurfa, duk abin da ake so suna da shi. Ta idan ka roƙi Allah da ya ba su wannan, ubangijin gabas ɗin zai baka. Me yasa Allah ya kawo bayanin yamma? Idan ka diba abun zai baka mamaki. Yammacin duniya Turawa ɗin nan sun fi kowa ƙarfi, technology sun fi kowa, wayewa sun fi kowa. Allah da ya ba su wannan yana iya baka. Shi yasa Allah ya buga misali guda biyu, ya ce rabbul mashariqi wal magharibi. Da Allah ya ce wal mashriqi, yammacin duniya, idan mun kula babu wanda ya kai turawa wannan ci gaba da wayewa sannan da ƙarfin makamai. Ubangijin da ya ba su babu shakka yana iya baka. Allah kuma ya samu dace. Sai Allah ya ce lahu mulku samawati.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت.
Na'am.
وهو على كل شيء قدير.
Allah ya ce lahu mulku samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. Allah maɗaukakin sarki shi ke mulkin sama, daga sama har ta ɗaya har zuwa ta bakwai mulkin Allah ne. Sannan Allah maɗaukakin sarki shi ke mulkin ƙasa. Idan muka ta diba cikin halittun Allah suna da yawa, amma Allah shi abin da ya fi burge shi a duniya shine sama. Duk misalin da Allah zai kawo sai ya kawo sama. So saman nan kiranta wallahi yana da sha'awa. Lokacin babu kowa daga Allah sai Allah. Abinda Allah ya fara halitta ba sama ba ƙasa shine alƙalami. Da ya halicci alƙalami sai ya ce ma alƙalami ukutub, ka rubuta. Sai ya ce ma za aktubu ya rabbi, me ko zan rubuta ya Allah? Allah ya ce ka rubuta abin da zai faru daga farkon duniya har zuwa ƙarshe. Shine alƙalamin lokacin ba sama ba ƙasa ba komi, daga Allah sai Allah. Alƙalami ya fara halitta. Shi yasa sai ya rantsuwa da alƙalami ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Daga alƙalamin nan shi ya tsara za a yi Najeriya, za a yi Amerika, za a yi komai. Alƙalamin nan gaba ɗaya shi ya rubuta. Kuma da Allah ya tashi fara ƙera sai ya fara ƙera sama ta ɗaya. Kuma sama ta ɗaya ɗin nan da muke gani Allah ya yi ta ne da hayaƙi. Hayaƙin ga da ka sani wani kalan hayaƙi ne Allahu alam. Amma sai da Allah ya ƙera sama ta ɗaya, tsakanin sama ta ɗaya zai yi sama ta biyu akwai tafiyan shekara 500. Da ya sama ta biyu zai yi ta uku, tsakanin ta biyu zuwa ta uku akwai tafiyan shekara 500. Kuma irin shekara 500 na lahira, ba wai na duniya ba. Bayan ya gama ƙera sama lokacin ba ƙasa, daga baya sai ya zo yi ƙasa. Da Allah ya fara ƙera ƙasa, ɗan adam zai ce kila an taimaka ma Allah ko Allah ya taka lada. Shi yasa sai da ya bari ya gama ƙera sama gaba ɗaya, saman bakwai tsaf, sannan sai ya dawo ya fara yin ƙasa. Kuma idan mun kula, Allah ya fara halittun nan ne ranar Lahadi, kuma Allah ya ƙare su ne ranar Juma'a bayan sallar la'asar. Wannan shi yasa Allah da kanshi yake ta bayani, wala qad khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin, yace wa ma massana min lugubin. Allah yace mun halicci abun da ke tsakanin sama da ƙasa cikin kwana 6. Allah ya fara halittar shi ne ranar Lahadi, kuma Allah ya ƙare ranar Juma'a bayan sallar la'asar. Da Allah ya ƙare wannan halittun sai ga ƙasa tana ta rawa ta ƙi tsayawa. Wannan shi yasa Allah ya halicci duwatsu manya-manyan tsauni. Ranar Juma'a ya halicce su bayan la'asar. Idan Allah ya ɗauki dutse ɗaya sai ya wurga shi daga nan kamar zuwa Kwantagora ko Abuja. Idan tsaunin ya je sai ya dunga shiga ƙasa, ya je kamar kilomita 100 yana shiga, da ya tsaya sai ga duk faɗin ƙasan gaba ɗaya ba ta rawa. Daga duka tsaunukan da muke da su a duniya da za a zare su, ƙasan ba ta tsayawa. Wannan shi yasa yake cewa waja'alna fiha rawasiya shamihatin wa asqaynakum ma'an furata. To wannan halittun akwai ban sha'awa, sama da ƙasa gaba ɗaya ɗinsu Allah ya fara halittar su ne ranar Lahadi, kuma ya ƙare su ne ranar Juma'a bayan la'asar. To shi yasa idan ka kai shekara 40 sai ka mutu, Idan an je lahira ba uzurin da zaka ba Allah. Idan ka fara bayani sai Allah ya ce awalam nu'ammirukum ma yatazakkaru man tazakkara wa ja'akumun nazir. Yanzu kana son ka kawo uzuri, duk tsawon shekarun da na baka shekara 40 ba su isa ka gane ba. Zango na biyu shine shekara 60. Shi sa duk wani mai hankali idan ka kai shekara 40 baka yi kuɗi ba, shekara 45 baka yi kuɗi ba, ka shiga shekara 50 babu kuɗi, to zaman ka lafiya, ka dawo ka riƙe Qur'ani ka ci gaba da ibada. Ga dukkan alama kila ba kuɗin za ka yi ba. Kada ka rasa nan kuma ya zama ka rasa can. Da ka taƙaice dai mu kalli ayan da kyau, yuhyi wa yumitu. Allah shi ke kashewa kuma shi yake rayawa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komai. Duk abin da kake gani yafi karhinka a wurin Allah ba wani abu ne, in ya ga dama zai baka. Yadda kake ganin kana ganin kai wata tsiya ne, in Allah ya ga dama zai mai da kai kaskantacce ka koma ba kowa ba. Allah kuma ya sa mu gane. Sai Allah ya ce huwal ladzi khalaqakum.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن.
Na'am.
وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce huwal awwalu, Allah shine farko. Baka yin wani tuwaka to kafin Allah waiwa kenan, wannan kuskure ne. Allah ya ce huwal awwalu, Allah shine farko, wal akhir kuma Allah shine ƙarshe. A ƙarshe dai da ya ce wal akhiru, duk duniya kowa zai ƙare. Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zal jalal wal ikram. Duk wanda ke bayan ƙasa sai ya ƙare. Duk wanda ka sani a bayan ƙasa sai ya ƙare, kowa sai ya mutu. A taƙaice dai mala'ikan mutuwa zai rage. Allah ya ce kai ma je kawo ranka da kanka. Zai je tsakanin aljanna da wuta, kuma tsawon tafiyan shekara 50 ne, amma zai sa ƙawashi ɗaya wurin wuta, ƙawashi ɗaya wurin aljanna, ya sa hannu ya fara zarar rai. Idan ya fara zaruwa ya wata ƙara, aka ce da mutane suna raye da kowa ya mutu. Zai ce da ya san haka ɗiban rai yake da zafi, wallahi da ya ƙara sauwaƙa wa musulmi. Gaba ɗaya shi ma sai ya mutu, kowa zai ƙare. Shi yasa ya ce huwal awwalu, Allah shine farko, wal akhiru kuma Allah shine ƙarshe. Kowa zai ƙare gaba ɗaya, ya zama babu kowa sai Allah. Allah ya ce wa zahiru, Allah shine bayyane. Duk inda ka diba za ga babu shakka akwai Allah. Da ka dibi yanayin abubuwa zai baka ansa akwai Allah. Allah ya ce wal batin kuma Allah shine ɓoye. In ma za ka yi wani abu wanda kana ganin ba wanda ya sani, Allah yana ganin ka. Duk inda kake Allah yana kallon ka. Ma yakunu min najwa salasatun illa huwa rabi'uhum wala khamsatun illa huwa sadisuhum wala adana min zalika. Allah ya ce babu ya za'a mutum biyu su koma suna mitin, Allah ya ce yana nan shi na uku yana kallon su. Idan mutum huɗu ne, Allah shi ne na biyar. Idan su biyar ne, Allah shi ne na shidda. Sai Allah yake cewa wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah game da dukkan komai wallahi mai ilimi ne, babu abin da Allah bai sani ba. Duk abin da kake Allah yana kallon ka. Shi sa ya sanya wakilai. Dan adam na da mala'iku da yawa, amma sai Allah ya sanya wa mala'ika guda biyu, guda ɗaya hannun dama, guda ɗaya hagu. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ba wani lafazi da zaka buɗe baki ka yi a ofis ko a can ba ko a kasuwa ko gidanka wurin iyalanka, face raqibu ko atidu sai sun rubuta. Wannan mala'ika da Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladai abun nan, to mala'ikan hannun dama raqibu, in kai aikin alkhairi nan take zai rubuta ma lada. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsaluha. Idan kai kyakkyawan aiki nan take zai rubuta ma lada guda 10. Amma atidu mala'ikan hannun hagu, idan kai aikin laifi mala'ikan hannun dama baya bari na hannun hagu ya rubuta, sai an baka awa 6. Idan zuwa awa 6 ka ce astaghfirullah, Allah sai ya yafe ma laifin. Idan an kai awa 6 baka nemi gafaran Allah ba, Allah maɗaukakin sarki sai ya sa ma ido, sai ya rubuta ma zunubi guda ɗaya. Amma wallahi duk da wannan zunubi ɗaya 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 ɗin da ake rubutawa, sai an waye gari zunubin wani yarin jayi lada. To insha Allah ina ganin a lokacin da aka ɗiba filin ya kawo jiki, insha Allah nan za mu tsaya, kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu wani lokaci. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, Inda muka yi kurakurai kuma Allah ya yahe muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, la hawla wala quwwata illa billah.